Wannan karan ba karan zanen ƙashin sa na baya zuwa ƙugunsa shine kaɗai yake ragewa, baya da diddigewa a jikin ƙasa. Amma duk abin da ka sani na jikin mutum sai ya koma turbaya, sai ka zagonye. Daga inda aka kwana 3 mutum yake fashewa a kabari, sai dai idan na Allah ne sai a zo a buɗe kabarin ma a same shi. Mun ga da yawa a cikin garin nan na Kano nan, yanzu makabartun mu nan in ka ji za ga shekara nawa bayan Allah in ka je aka wani rubta ya rubta, sai ga an ɗauko mutum kamar yadda kake, kamar yadda aka sa shi, kamar yadda aka sa shi. Ko da dan uwa Malam Habibu Tijjani, Allah ya jaddada masa rahama, wasu daga yawa daga cikin yan uwa sun san shi, haziki wani dan uwa amini na da muke tare da shi wani lokaci ya rasu, Allah ya kaddara a nan makabartar Shehu Atiku. Bayan wani lokaci, shekara 2 zuwa 3, masu aikin makabartan ne suka je gyara kabarin ya rubta, suka ce sai da suka ɗauko gawar suka ajiye suka gyara sannan suka mai da Malam Habibu. Akwai bayan Allah wanda Allah yake musu irin wannan falala, amma dai ɗan adam a yadda yake da an sa kabari kwana 3 yake bindiga. Manzo Allah ce farkon abin da yake fara fashewa a jikin mutum shine al'aurarsa da cikinsa, su ne farkon abin da suke fashewa. Da ya shiga kabari kwana 3, to yana abubuwan su suke fara fashewa. Na amfanin duk haramun ɗin da ka ci, kuma yau an zo an kai ka kabari, tsutsa ta ci, ka diddige shekara ɗaya in an dawo gurin in an tona kabarin sai dai a kauce. Ba za ma a ganka shekara guda ma ka gama narkewa, zafin kabarin da ƙasar ta narkar da kai. To abu ne ba aka saka ba ta inda iska za ta shiga, baka da wani abu da za ka iya yi, kawai dole ne ka kumbura ka fashe, sannan ka zagonye, duk ruwan jikinka sai ya tsotse ya kafe, sai ka zagonye, sai Allah ya halitto da ƙarun ƙasa su kuma su zo, wannan ɗin kai ne abincinsu, wannan naman naka da ƙashin da waye shine abincinsu. Kuma kana ji dan an dama da ruhinka. Annabi ya faɗa cewa da an gama waɗanda suke kan kabarinka suna tafiya, takalminsu ma kana jin motsin takalminsu, kana ji ana cewa ya haƙuri, ana ya haƙuri, ya haƙuri, duk kana ji, in ji manzon Allah. Kawai hannun kunnanka na dama kenan, kana na hagu kana jiyo wannan, kunnanka na dama kuma yana ƙasa, kana jiyo motsin malakai ne, su kuma suna keto ƙasa suna shigowa inda kake, suna ka shiga cikin hairani. Ga nan mutane ana sama da kai kuma ana ta yayyafa maka ruwa, an shuka ka. Ka san an shuka sai an zuba mata ruwa, an gama shuka ka kuma an yayyafa ma ruwa, an zuba maka ruwa a jikinka. So kuma gashi nan kana ta ji ana ta Allahu Allahu ya kaza ya.